أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. يومنا 20 ko 20 ga watan 12 hijira, ai miladiya ko 2024, daidai da 19 ga watan 6 1446. Wa hadathani an Malikin annahu balaghahu, haka ne, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dakhala al-masjida فوجد فيه أبا بكر الصديق وعمر بن الخطاب، فسألهما فقال: أخرجنا الجوع. Yace an Malikin annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dakhala almasjid, annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci da daddare, yunwa ta dame shi, ya kasa zama a gida, sai ya fito waje. Fawaje da fihi Ababakar ne Siddiq, yana fitowa waje sai ya shiga masallaci. Yana shiga masallaci sai ya tarar da Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, ya taddahi a masallaci, wa Umar Ibn al-Khattab, da kuma Umar dan Khattab a cikin masallaci. Fasalahuma, sai ya tambaye su, me kuke da daddaren nan a masallaci? Da daddaren nan kuka me kuke a masallaci? Faƙala, sai suka ce, a kharajnal ju, yunwa ce ta fito da mu. Yunwa ce ta fito da mu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa ana akhrajani ju'u, ni ma yunwa ce ta fito da ni. Wa ana akhrajani al-ju'u, ni ma yunwar ce ta fito da ni. Fa zahabu ila Abil Haytham ibn al-Tayhan al-Ansari. Sai annabi ce, ta ku zo mu je. Kaga yunwa ce ta fito da shi daga gida, su ma sahabban yunwa ce ta fito da su daga gida. Sai ce, ta ku zo mu je. Sai suka tafi gidan Abal Haitham, Al-Haitham ibn Tayya Al-Ansari. Sunansa Malik ibn Atik ibn Amr ibn Abdul A'la ibn Amir. Wannan shine sunansa, Malik ibn Atik. Fa'amara lahum bi sha'irin, sai ya sa aka malkaɗa musu alkama ma a yi musu abinci. Inda huyi Umar, Don haka ya sa aka ebo alkamar da take gurinsa, aka niƙa musu, a yi musu gurasa. Wa qama yazbahu lahum shatu, he kuma sai annabi ya ga ya ɗau wuƙa kuma. Bayan ya ba da umarni ya ce a daka hatsin nan a yi gurasa, sai kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ya ɗauki wuƙa, shi mutum zai je yanka akuya. Faƙala Rasulullah sallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, nakib an zati dar, an zati darri. Da ya ga zai tashi ya tafi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, banda mai shayarwa, kar ka yanka mai shayarwa. Ya ce wadda take ake tatsan nononta ake sha, kar ka yanka ta. Don shi mutumin murna ta sa ya gigice, nan da nan ya bayar, ya ce a yi kaza, kuma ya ɗauko wuƙa zai yanka akuya. Kaga ai ya sauƙi manyan baƙi. Akwai wanda ya sauƙi manyan baƙi kamar sa? Fa zabaha lahum shatun, sai yanka musu akuya, aka dafa musu ko aka soya ta, suka ci, ga gurasa suka ci. Wasta azaba lahum ma, ya je nemo musu kuma ya tafi yawon nemo musu ruwa mai daɗi. Saboda akasarin mutanen garin Madina gari ne wanda yake da wannan kanwa-kanwa haka, ma'ana baƙar ƙasa ce da su sabaha. Da haka ruwan nasu yana da zartsi. Sai ya tafi can bayan gari can nesa, sai da ya samu ruwa mai daɗi. Bayan ya samu ruwa mai daɗi, sai ya kawo musu. Bayan ya kawo ruwan ma, sai da ya sa musu a freezer. Ka san su freezer su, fridge ɗinsu na mutanen da. Mu me fridge ɗinmu da kafara? Ai randa ma ba fridge ba ne. Yi ma tulu ba fridge ba ne. Su ba sa shanye ruwansu. A'a, su abin da suke fa'ullika fin naklati. Sai ya tashi ya ɗauko tsani ruwan, sai da ya taka, ya taka, ya taka dabinonsa. Sai da ya sa ya je can saman dabinon sai ya rataye ruwan. Domin iska tana kaɗawa, tana kaɗawa, har ruwan ya sanyi. Ka ji ba?
Saboda sama iska.
Eh, sama ai kaga an fi iska. Da haka in ka rataye ruwa a sama, 'yan mintuna kaɗan ya yi sanyi.
Ya yi sanyi sosai.
Da haka shi da ya zo ya ce a dafa musu gurasa. Yanka akuya, ana gasa akuyar, sannan ya tafi neman ruwa. Kuma akwai ruwa a gidan, amma baya so annabi ya sha ruwan zartsi. So yake ya sha ruwa mai sanyi, mai daɗi kuma. Bayan ya samu ruwan ma ya hau kan dabinansa ya rataye ruwan akan dabino, don iska tana kaɗawa, tana kaɗawa har ruwan ya sanyi. Tunda yanzu, idan yanzu da ka kalla za ka ga Ruwan da ka ajiye shi a botiki, inda rana ne kaga zai yi ɗumi, amma ruwan da ka ajiye a botiki, wannan kuma ka ajiye shi ka sa shi a ɗaki kuma ya kwana a wannan karan, a wannan marar, kaga ya yi sanyi. Inda a waje yake ya yi sanyi saboda iska tana kaɗa. To shine sai ya rataye musu ruwan kafin a gama gurasa, kafin akuya ta gasu, ruwa ya yi sanyi. Thumma utu bi zalika ta'am, sannan aka kawo musu wannan abincin, ga nama ga gurasa. Fa akalu minhu, suka ci suka ƙoshi, su suna su uku, akuya ɗaya ga gurasa, kaga za ƙoshi ko? Suka ci suka ƙoshi. Wa sharibu min zalikal ma, suka sha wannan ruwan. To sai Annabi sallallahu alaihi bayan sun ci sun ƙoshi ya ce yunwa ce ta fito da ku, amma yanzu ga kun ƙoshi ba masa katsinke. Yace latus'alunna an na'imi hadhal yau, sai an tambaye ku akan wannan ni'ima da kuka sha a wannan rana. Ranar lahira sai an tambaye ka, ka ƙoshi, da me ka ƙoshi? Sai an tambaye mu akan wannan ƙoshin da muka yi. Kaga ai ba su abincin akai, amma sai an tambaye su, sun ba da amsa. Ya ce yunwa ce ta fito da ku, amma yanzu ga kun ƙoshi, to an tambaye ku akan wannan ni'ima. To kaga khatimul anbiya kenan ko cikamakin annabawa. An ci abincin amma ba a manta da lahira ba, ko ba ka ba ne ba? Yanzu a zo a ce kuku uku a aje muku akuya a gaba a soye ko a gashi, a gasa muku ita ta gasu, a zo a aje muku a gabanta, a gaban ku, me za ka tuna? Eh?
Ba abin da za a ci. Ai kawai sai yadda Allah ya yi.
Me za ka tuna? Abinda za ka tuna shi ne ba ka nemi leda in kun yi haura ka zuba.
Kawai
Eh?
yi gaba da hira ke gida ba.
Kai gaba da hika kai gida.
Kuma wannan tunanin ma ranar kaiwa gidan ba kowa bane zai yi.
Eh?
Ba kowa ne ma zai yi wannan tunanin. Wani in ya ci kawai yake.
Eh. To ya ce sai an tambaye ku akan wannan ni'imar da kuka sha. Ga shi yunwa ce ta fito da ku daga gida, amma kafin ku koma gida kun ƙoshi. To ka duba maka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a gida, ya fito daga gidansa, ba komai ne ya fito da shi ba sai yunwa. Wa hadathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id an Umar bin Khattab kana ya'kulu khubza bi thamanin fada'a rajulan min ahli al-badiya. Yace Umar ne aka kawo mar gurasa da mai, iyar ya ɗaman ike dangwala yana ci, shine khubzan bi samanin, yana cin gurasa da mai. Fada rajulan min ahli al-badiya, sai ya kira wani mutum, mutumin karkara ne, sai ya kira ya ce zo zo mu ci. Faja'ala ya'kulu wa yattabi'u Bil luqmati wadara sahifa. Sai mutumin nan ya zo yana cin abinci, kuma in ya karye lauma, fajala ya akulu wa yattabi'u bil luqmati wadar sahifa. Yana cin abincin shi, in Umar ɗan Khaɗɗabi ya karya sai ya ci, shi kuma in ya karya wannan maiƙo-maiƙon nan da ya makale a jikin kwano, he ya gogo shi sannan ya ci. Faƙala Umar, sai Umar ya ce masa, saboda ya ga abin mamaki, mutumin yana bibiyar ƙanƙar kwano gefe, yana katsewa yana ci. Ya ce ka ya faƙala Umar ka annaka, ya ce ka annaka muqfirun, ya ce kamar kai kana daga cikin mutanen da ba sa cin abinci da mai, sai dai masu su ci gaya ba mai. Ko baka da mai a gidanka ne wanda kake dan dandala kake cin gurasa? Sai na ga kamar kai baka saba da kana ya gasa, kamar baka taɓa cin gurasa da mai ba. Faƙala ya ce wallahi ma akaltu samanan, ya ce ni na daɗe ban ci mai ba, an ci abinci da gurasa ba, na daɗe da mai, sa mai in dangwala, ya ce na manta. Wala luktu aklan bihi munzu kaza wa kaza, tunda nake ban taɓa tauna gurasa da mai na tauna ta a baki na ba tun wata da watanni. A lokacin Umar shine amirul mu'minin, shine shugaban sarkin mu'minai.
An kira na a waje ake tambaya da farashin ta a sadaki wannan sadaki.
150,000 ne da huɗu.
To.
150.
Eh.
To kaga shi amirul mu'minin ne ko? Ba gwamna ba, ya fi gwamna, shugaban ƙasa za a ce. Ya fi shugaban ƙasar ba, tun da ƙasashe nawa ne suke ƙarƙashinsa a lokacin. Ya zo yawan ba ƙauye ta yi, ba ƙauye zo yake katse kwano, kamar ya daɗe kwano. Sai ya ce shi da ya daɗe rabansa da ya ci abinci da mai. Sai Umar ya ce to ni ma a matsayina na amirin mu'minina la akulu samana hatta ya haya nas min awwal ma ya hayau. Ya ce ba zan ƙara cin gurasa da mai ba, na daina. Hatta ya hayan nas, har sai mutane sun farfado daga cikin ƙangin talauci, ma'ana sai an yi ruwan sama. Min awwali ma ya hayu, ma'ana farkon sai ruwan damuna ya sauka, mutane sun farfado, sannan zan ci abinci da mai. Amma ni ma na daina, yadda suke ci gaya haka zan ci gaya. To amma mu yanzu kaga duk talaucin da za a shiga, abincin shugabanni baya canzawa.
Sai dai gaba.
In shinkafa ne ma lokacin da aka ce an daina fitowa ta wajen nan, to su 'yar gwamnati suke ci, ba sa cin ta mutane.
Su ta su malam wata jaji ba ma irin ta mace.
Ka gani? To kaga ya ce shi ba zai ƙara cin abinci da mai ba. To su ma da mutane da shugabanni in aka shiga halin yunwa suna rage wa kansu abin da suke ci da abin da suke sawa da tafiye-tafiyen da suke yi.
Don a sassauta talakawa, a turo musu wannan kuɗin su yi musu magani. Kuma gaba ɗaya ni gani nake yi salon wannan hukumar daban, saboda inda za a ce wai hukuma ya ta ce za ta raba wa talakawa kuɗi, to wani ba zai samu a cike cikin famani. To amma kyanta a ce abubuwan da talaka suke amfani su ya kamata gwamnati ta shiga ta yi ta zubar, ta yi asara don talaka ya ji daɗi ko ya zo da sauƙi. To amma ka sai abu da tsada, kuma ba an ce ana baka kaza, ana baka kaza kuma. To ka gani, shi ne maganin matsala. Yanzu idan da zan tafi, zan je ƙauye wa'azi, karatun da muke a ƙauyukan nan, akwai inda 150 nake baro aka yi ake kai, amma da dai 800, 150 sai 800 yanzu shi ne rabin lita ɗin. Ka gaba abinda zai kai kai da kai da an ka zuba ta 150 ɗin nan lita, shi kenan sai ka je ka dawo, ka je ka dawo. Amma zai ka zuba 1,600 ko 1,800 lita ɗaya. To kuma in an baka kuɗin 5,000 ce, to ya za ka daita? Ko 20,000, me za ka daita? Komai yanzu ya yi tsada. وحدثني عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أنه قال: رأيت عمر بن الخطاب وهو يومئذ أمير المؤمنين. ناقة عمر بن الخطاب على وقته هنا سلك المؤمنين. يطرأ له ساعة من تمر، أباشي كوانا دبينو يتشي، فيأكله، يتشني حتى يأكل hashafaha, har sai ya ci wanda yake motsatsen ma. Mana in aka kawo kwanan dabino, yau ya ci, gobe ya ci, yau ya ci, har sai ya cinye har wanda yake ma motsi marar. Ka san motsin dabino ya ko zaki ba hidi, to har sai ya ci har wannan ma, sai ya cinye dusan nan zai nemi. Eh, wai abin nan ku da ake yi a abin nan da ake yi in an je bakunta ko in ka je irin gurin cin abincin nan, abin da ake yi ana yi ko yanzu in ka je gurin cin abinci ka ga mutum ya ci rabi ya bar rabi ya ta ya tafi.
Masu hali suna yi mana.
Awa.
Wanda ya sani zai je gurin ma.
Amma dai wasu yanzu tas suke cinye kayansu.
A karamar masu yawa za ci.
Dan ko ranar Asabar ɗin nan da ta wuce, mun je wani restaurant nan, wallahi na ga wani kusan wani rabin kifi ma ya bari da tare da abincin kuma.
Dabin kifi.
Yi wallahi, wani rabin kifi ya masa.
Ah, me kake so yi?
Kai ka ɗauka ka haɗa.
A ya
Ya bashi bai ba su.
Me kake so yi?
Ya ɗauka ya haɗa.
Kawai ni abin da daidai da aka kawo mana namu muka na cinye tas har da yar butar shayi. Aka faɗa mana kuɗin, sai na ce kuma yanzu wannan in mun tashi shikenan ya isa ya? Aka ce eh. Na ce to sai na shanye shi. Na ta tsiyaye a kofi ko sai da na shanye shayi.
Na kowa mun kuma shanye.
Da lemon tsami sai da na shanye shi tas.
Shayi nan akwai
Wallahi sannan na tashi.
Allah ya sauka. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أنه قال: سئل عمر بن الخطاب عن الجراد. Aka tambayi Umar game da fara, in za ka iya cin fara? Faƙala: wadittu anna indi qafa'atan na akulu min. Yace buri na shine a kawo min daro guda mu yanta shi mu ta ci.
Na fara.
Eh, yace a kawo a gani ko sai ya cinye.
Tunda ita ma ai kaman kifi take. Mushanta, mushen fara halal ne, tunda Annabi sallallahu alaihi ya ce an halatta mani aljarad wal hut, da fara da kuma kifi. وحدثني عن مالك عن محمد بن عمرو بن حلحلة عن حميد بن مالك بن خثيم أنه قال: كنت جالسا مع أبي هريرة بأرضه بالأقيق. Muna tare da Abi Huraira a gonarsa da take Aqiqi. Fatahu qaumun min ahli Madina, sai wasu mutanen Madina suka zo marba ziyara. Ala dawabun fanazalu indahu, akan dawaki suka sauka a wurinsa. Faqala Humaydu, faqala Abu Huraira: idhhab ila ummi, tafi gurin babata. Faqul inna ibnaki yuqri'uki salam, danki ne gaida ke, wa yaqulu at'imina shay'an, ba mun dan abincin da za mu ci. Qalat, ya ce, fa wada'a salasata aqras fi sahafatin wa shay'an min zaitin wa milh. Sai ta kawo gurasa guda uku ta sa a kwano da kuma mai wa milh da gihiri. Sun mawadata ala ra'asi, ta ɗora a kaina, wa hamaltuha ilaihim, na ɗauko na taho na kawo musu. Falamma wada'tuha baina aydihim, ina ajiyewa a gabansu. Kabbara Abu Huraira, sai ku Abu Huraira ya ce Allahu akbar. Wa qala, ya ce alhamdulillahi alladhi ashba'ana min al-khubzi ba'da an lam yakun ta'amuna illa al-aswadain al-ma' wa at-tamr. Yace Allah mun gode ma alladhi ashba'ana min al-khubzi, da Allah ya kosar da mu daga gurasa ta alkama, ba'da an lam yakun ta'amuna, bayan alhalin da ba abincin mu ba ne, ba za mu samu wannan ɗan ba, ba mu da abinci illal aswadain al-ma'a wat-tamr, he baƙaƙen nan guda biyu, daga dabino he ruwa. Kaga Allah ya taimake mu, yanzu za mu ci gurasa da mai. Ga jama'a, su gurasa da mai shine ƙololuwar abinci. Mu yanzu mai ƙololuwar abinci? Taliya? Shinkafa? Sai dai tuwo.
Kullum da rana bai ta ci, baja baja.
An fi cinta gaskiya.
Da daddare ma kuma wani ita ce.
Tuwo da ake ci tuwo. Tuwo ya fi ciwo.
Ai ba nan kaka ce ba ma, sai ka samu gidaje nawa ba a tuwon ba, amma shinkafar nan kullum safe da rana.
Ai shinkafa ɗin ta wuce.
Ai shi ne.
Ya ce to da su ba su da abinci sai dabino da ruwa. Matarka ta ce ma ba abinci, ka je ka auno dabino rabin kwano, ka zo ka ajiye, ka ce kowa ya dinga ɓara yana ci.
Suna bakar fata yanzu zai ci dabino yau.
Na ai shi bakar fata baya san ba shi da wurgi in bai suɗa kwano ba. Yawa, in dai ba za a suɗe kwano ba, to shi bai yadda da wannan harkar ba. Falam yusib alqawm min at-ta'ami shay'a, mutanen ba su ci abincin ko kaɗan ba. Falamman sarafu qala ya ibn akhi ahsin ila ganamika, lokacin da suka zo za su tafi, sai ya ce da su, kai da ɗan uwana, ka kula da dabbobinka. Wamsahar ru'amu, rugamu ne ko ru'am? Wamsahar ru'amu anhu, haka ne ko? Shine majinar da take hancin dabba, ya ce ka dinga goge mata majinar, ka kyautata wa tumakinka.
Ka share musu majina. Wa atib marahiha, ka tsabtace mata, ka tsabtace musu a makewayin nasu,
Kamar tiket ko?
Wa tikensu, ka tsabtace musu tiken nasu. Wasal fi nahiyatiha, wasalli fi nahiyatiha, kai sallah a gefen gurin tumakin naka. Fa innaha min dawabil janna, domin dabbobin aljanna ne. Tumaki da awaki a wannan hadisi, amma jingina sai na da rauni. Akwai hadisin ma da Abu Hurairah ya rawaito, wanda Abubakar al-Bazzar ya fidda shi, cewa ku kyautata wa dabbobinku, fa innaha min dawabil janna. Shi ma isnadin sai na da rauni. Akwai wanda bai haƙi ma ya rawaito hima marfu'an mawqufan, amma mawqufi ne, shine asah. Wallazi nafsi biyadihi la yushakanna an ya'ti ala nasi zamanan takuna thullatu min al-ghanami. Yace wallahi lokaci ya kusa, lokaci ya kusa ya zo wa mutane, dabobi yan kaɗan a habbu ila sahibiha min ɗari Marwana. Yace yan dabobi yan kaɗan ya fiye wa mai shi fiye da gidan shugaban ƙasa. Da amma mu zo lokacin ba. Lokacin yanzu ai lokaci ne na buri, ko ba haka ba ne ba? Yace wa akwai wani lokaci da zai zo, ‘yan dabobinka ka dinga kula da su, kana kiwata su, sun fi gidan shugaban ƙasa ko gidan gwamna, sun fi ka je ka zauna a gidan shugaban ƙasa ka dinga jiran a baka, ko sun fi ka tafi gidan ciyaman ka dinga jiran ya baka. Mana ka killace ka dinga kiwata dabbobinka, kana tatsan nono kana sha, ya fi ka tafi maula, bai zama lalle ka samu. Haka ne ko? وحدثني عن مالك عن ابي نعيم وهو بن كيسان قال اتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بطعام ومعه ربيبه. Yace an kawo annabi abinci, a tare da shi, a kusa da shi akwai agolansa. Mai agola ne? Dan matar da ta zo ma da shi ko? To ba wai ya ce da kiwon agola kware kiwon kare, haka ne?
A'a.
Gaskiya kuskure ne haka.
Eh.
Za ka more.
Na?
Za ka more zai ma aiki.
Ai fa.
Za ka more shi?
Ni gaskiya ne.
Za ka karɓi lada ma kuma ka ce.
Ai abin da ya sa Bahaushe yake ganin cewa ba zai iya riƙe agola ba, saboda in matar nan ta je ta, to na farko ɗan in yi ta kaɗai ce a gidan, sai ta fifita ‘ya'yanta ɗan a kan ‘ya'yan mai gidan.
Da wannan.
Duk abin da ka kawo ya fara ci kafin ‘ya'yanka su ci, ko ba ka ba ne ba? Da wannan da wannan kuma in ko ba ita kaɗai bace da wasu matan, to kuma ita ce ba za a dake ba, za a barfara,
Kuma zai yi tsokana.
kuma zai yi tsokana.
In kuma ta in kuma ta bar gidan to kuma ba kai ba shi.
In kuma ta bar gidan ba kai ba shi ba,
Ba tabbas ba kai ba shi.
Ko kallo baka.
A kai za ka ba da labari ai.
To gaskiya haka ne. Gaskiya haka ne.
Tunda kai an yi ma ka rungume hannu biyu kuma ya watsar da kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Akwai wannan tabbas.
In dai ta bar gidan, to in ya ganka ma bai san ka ba.
Shi ma ya barka, shi ma ya barka.
Duk da shekarun da ya yi.
Duk da ya duk abin da ka bari. Ana samun masu wannan. A wasu kan
Kai yanzu naka in ya ganka baya gane ka?
Na?
In ya ganka baya ɗan tsuguna ya gane kai?
Ai a kai da ni. Kai ka san dai kare.
Faƙala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: sammi wa kul bi yaminika. Ka ce bismillah, ka ci da hannun dama. Ka ce bismillah sai ka ci abinci da hannun dama.
Kuma ka ci abin da yake gabanka, kar ka ciyo gaban wani. Shine tsaftar abinci, shine mutum in ya zauna ya ci gabansa, iya gabanka za ka ci, kar ka ciyo gaban wani. Domin kafin dai za ka ciyo gaban wani, to kafin a gama cin abincin sai wani ya tsane ka, saboda sai ya gyara, ya gama shan kan tsokar, zai ya gama tattara ta a gabansa, tana gabansa, ka beko hannu ka ɗauke, dole ya haushi. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: سمعت القاسم بن محمد يقول: جاء رجل إلى عبد الله بن عباس فقال له: إن لي يتيما وله ابن. Ina da maraya kuma yana da raƙuma. Ya ce maraya ne da shi kuma marayan yana da raƙuma. Afa ashrabu min labani iblihi, zan sha nonon raƙumar tasa? Shi maraya ne aka saya mar akuya, kin mu a nan kenan ko saniya, shin za ka tatsi nonon saniyar ka sha? Kun gane ko? Ya ce wa lahu wa kana wa lahu iblun afa ashrabu min labanin iblihi, zan sha ruwa, zan sha nonon raƙumar tasa? Kun ji ba? Faƙala Ibn Abbasin, sai Ibn Abbas ya ce, in kunta tabghi dalata iblihi, in kai ne kake zuwa kake yawo kansu in sun tafi kiwo. Ni ganin nake kiwon raƙumi ma ai wahala ce ma. Ya tafi kiwo sai ka je ka nemo shi, bai san gida ba. Ya ce in kai kake zuwa kake yawo kansu su dawo gida in sun tafi kiwo, ɗaya kenan ko? In kai ne kake zuwa kake, in suka fita kiwo kai kake zuwa kake yawo kansu suke dawowa gida. Wata hana'u jarbaha wata hana'u jarbaha bilhana wata hana'u ko jarbaha, idan kai ne kake mulki, kake musu magani in suna ƙazuwa, ƙazuwar da raƙumi yake yi, idan aka ɗaura masu zai ga gurin yana ƙuraje. To in suka zo su ɗauko wani abu kamar kwalta haka baƙi, za su kwaɓa shi, su kwaɓa shi maganin, sai a zo a mulke jikin raƙumin. In ya bushe sai ga ciwon ya an aka ɓare, ya ga ciwon ya warke. To in kai kake, in suna yin ƙazuwa kai kake musu magani. Wa taluttu haudaha, kuma kai ne kake musu, kake gyara musu tafkin da suke shan ruwa. Ka san yanzu in kana da, in akwai rijiya, sai ka zo kai rami, tunda ba botiki za ka samu, rami za a yi. In aka yi rami ba mai zurfi ba, sai a kawo ƙasa. In aka kawo ƙasa duk sai a kewaye ta, a yi komi na ƙasa, sai a gefenta duk ya tudu, ruwan ba zai baje ba, ko ina ya tudu. Sai a dinga, sai a sa guga irin ƙaton nan, Kuma sa raƙumar ta yi ta ebuwa tana zubawa, a yi ta ebuwa ana zubawa, sai an cika gurin ya yi tap, sai kuma a koro su su ta ya, tunda ba botiki za ka samu su ko sai abin ya zama wahala, sai a yi guri ƙato kamar razabuwa ta ƙasa, a yi ta zuba ruwa, a yi ta zuba ruwa, amma ba zai yi ramin da raƙon ba zai iya sha, ba zai iya, sai ya mai ƙauyensa can zai sha ba. Ba za a yi rami mai zurfi ba, sai dai a katange gurin da ƙasa. To ya ce, to in kai ne kake gyara musu mashayarsu, wa tasqiha yawma wurdiha, kake shayar da su ranar da za su je su sha ruwan, fasharab gaira mudirrin bi nasli, to ka sha ta yadda ba za ka cutar da ɗanta ba. Ba za ka cutar da ɗanta ba, ba za ka kori ɗan nata ka hanye nonon shi kuma ya kwanda yunwa. Shi ne gaira mudirru binaslin, ba tare da ka cutar da tsatsanta ba, mana ɗanta kenan. Wala nahikun fil halbi, ko ba za ka kai matuƙa ka tatse har sai ka cutar da ita ma ita kanta uwar, duk ka gama tatsewa nonon har ta wahala ita, to bai halatta ba. Daidai misali kenan ko? To kaga za a haya kenan in kai kake yin haka, in ba yake ba kaga bai kamata ba, ko ba ka ba ne ba, ba zai sha masa ba. Kenan za ka iya amfani da kayan, za ka iya shan kayan maraya in har kai kake mar wahala, amma in ba kai kake mar wahala ba za ka yi mar kayansa. وانسني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان لا يؤتى أبدا بطعام ولا شراب حتى الدواء فيطعمه أو يشربه. Yace shi wannan Hisham bin Urwa an abihi, daga Urwa din kenan, annahu kana la yu'ta abadan bi ta'amin wala sharabin, ba za a taba kawo masa abinci ba ko abin sha, hatta dawa, kai har magani ma, fa ya ta'amuhu, ko ya ci, aw ya sharabahu, ko ya sha, illa qala, in ya ci ya sha sai ya ce alhamdulillahi alladhi hadana wa at'amana wa saqana wa na'amana, ko wa na'ane ko wa na'amana Allahu, Allahu akbar, Allahumma alfatna ko ni'matuka bi kulli sharrin fa asbahna minha wa amsayna bi kulli khairin fa nas'aluka tamamaha wa shukraha, la khaira illa khairuka wa la ilaha ghairuka, ilahu salihin wa rabbul alamin wa rabbal alamin. الحمد لله ولا إله إلا الله ما شاء الله ولا قوة إلا بالله اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Malam da wannan malam godiya yake.
Ɗan rage.
Eh?
Ɗan rage.
To mu alhamdulillah ma an ta samu aiki An yi sa'a ko in ta zo ta.
An yi sa'a.
Yace alhamdulillah alladhi hadana wa at'amna, ya ciyar da mu, wa saqana, shayar da mu, wa na'amana, kuma Allah ya ni'imtar da mu da nau'i nau'i na ni'ima. Allahu akbar. Allahu akbar, ma'ana kaga jin daɗi kenan ko? Shi in ji ya ji daɗi ba abin da zai tuno ya ambatan Allah. Sai ya ce to Mu iya wancan addu'ar, iya wannan ce ko alhamdulillah alladhi hadana, alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana ko bi ghairi hawlin minni ko wala quwwa. Wannan kuma sai kara alhamdulillah alladhi hadana wa at'amana wa saqana wa na'amana wa na'amana. Allahu akbar, Allahumma alfatna ni'matuka bi kulli sharrin. Yace ya Ubangiji, alfatna ni'imatuka bi kulli sharri, ya Ubangiji, ka kawar mana da duk wani sharri daga cikin wannan ni'imar da ka ni'imta mu da shi. Ko ya Ubangiji, idan har muka ka same mu da takaitawa wajen gode maka, to Allah ka kawar mana da wannan naƙasu da muka samu, Allah ka kawar mana da shi. Fa asbahana minha wa amsayna bi kulli khairin, mu waye gari mai yammaci cikin alkhairi. Fa nas'aluka tamamaha wa shukraha, muna roƙonka Allah ka cika mana ita mu gode maka. La khaira illa khairaka, ba wani alkhairi sai naka, wala ilaha ghairuka, ilahu salihin rabbil alamin. Alhamdulillah wala ilaha illa Allah, ma sha Allah, wala quwwata illa billah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar. قال يحيى: سئل مالك: هل تأكل المرأة مع غير ذي محرم منها أو مع غلامها؟ Shin mace za ta ci abinci da wanda ba muharraminta ba ko da yaranta bawanta? Qala Malik: laysa bidhalika ba'sun, wannan babu laifi. Idza kana zalika ala wajhi ma yu'rafu lil mar'a, idan wannan abun ya kasance akan abin da aka sani na ga mace, an ta'akulu ma'ahu min ar-rijal, wanda aka ce ta ci tare da shi na daga maza, amma wanda aka ce ba za ta ci abinci tare da shi ba, to bai halatta ba. Qala wa qad ta'kulu al-mar'atu ma'a zawjiha, mace za ta iya cin abinci da mijinta, wa ma'a ghairihi mimman yu'akiluhu, da wani mijin nata wanda shari'a ta yadda su ci abinci tare, aw ma akhiha, ko dan uwanta, ala misli zalika. Wa yakrahu lil mar'ati an takhlu ma'a ar-rajulu laysa bainahu wa bainaha hurma. Bai halatta mace ta keɓe da ita da mijin da babu ba muharraminta ba.